Barka da wannan lokaci kuma salamu alaikum. Sunana Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Za mu have episode na shirinmu mai suna Open Discussion. Akwai wani malamin da ya shi Asadu Sunna. Wasu bayan Allah suka ce wai wannan malamin yana yawan magana kan abin da bai da ilimin abin, wai ce faɗi. Cikinsu akwai Malam Isa Hassan, yana tare da mu, mutumin Najeriya ne, yana based out of Congo, Democratic Republic of Congo. Sannan kuma akwai Brother Ibrahim, shi kuma yana tare da mu. Wannan episode kuma a fact nan ne za zo a duba. Eh, fact nan, kai da kake saurara yanzu nan, ka san kaman an zo a duba, wato fact, gasken magana shi aka zo a duba. Shin suna da point in suka ce wai yana magana ka abin da bai da ilimin abin, ko dai a'a su dai suna da wani saɓani da shi ne da yasa suke so suna yi wannan magana? Za mu musu sallama ɗaya bayan ɗaya. Na farko muna yi ma Malam Isa Hassan sallama na musulunci, muna ce salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Isa, ya kake, ya kuma iyali?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To, welcome to Cable FM.
Na gode ƙwarai.
Sannan kuma Brother Ibrahim, kai kuma muna maka sallama, muna ce salamu alaikum, welcome to Cable FM.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
A Brother Ibrahim, kamar muryan kai da Malam Isa akwai wani fargaba, kun wani fargaba kama ku. To, ina fata kun zo kun shirya ne kuka zo, domin nan ba wani kame kame, za a je straight to the point ne. Ku gear up mu have a discussion. In ka faɗi an faɗi, in muka faɗi sun faɗi. Let's go. Malam wato Isa, ina son jefa maka abin magana nan right away. Kana cikin waɗanda kuka monitor abin da ya faru daga Middle East, musamman tsakanin Israel da kuma Iran. Sa'an nan kuma akwai maganganun da kace kana ji wasu malamai suna yi game da wannan abin, musamman kace wani malami yana kan shi Asadu Sunna, kace yana wasu wasanni yake yi. Ina so ka duki abin magana, ka ba mu wani magana na minti 2. Menene matsala, me suka faɗi? Bismillah.
To, masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Na farko tukuna, wato Sheikh Musa Asadus Sunnah ya sha yin maganganu wanda wani lokacin yana da gaskiya, wani lokacin bai da gaskiya, amma wannan maganan wallahi da na ji ta sai da wato raina ya yi mugun ɓaci, wanda ina ganin da ina da wayansa kai tsaye da zan kira shi yi masa fada, fadan ma ba na wasa ba. Saboda me? Yau misali idan wato ana cin irin kowa ya gaira abin da aka yi wa mutanen nan Falastinawa, kuma ita kanta Gaza kamar prison ce a buɗe, wanda duk duniya an san wannan. Shi kansa Netanyahu idan ya je Majalisar Dinkin Duniya, na farko Mahmud Abbas ake ba shi daman ya yi magana tukuna, ya faɗi duk abin da ake musu da Arabiya, da lugatul Arabiya. Idan ya zo magana sai ce, "Mahmud Abbas, this is not where to explain our issue." Idan ya soma maganan Iran, sai ya daɗe yana ta magana, Iran tana da makamai kaza, Iran tana da kaza, Iran tana da kaza, Iran tana da kaza, ya dinga magana rututututututu duk akan Iran. Ko ba gaskiya ba? To, alhalin shi gashi ya taka, dubi dan Allah, Gaza da wato Isra'ila kamar wato zaki ne yake fada da bera. Shin wannan fadan zai yi? Zaki fa ya fada da bera. Kaga wannan fadan ba zai yiwu ba. Dole dai kowa ya san waye za a jimma, waye za a kashe. To, saboda Allah, wai kana malami na sunna, idan kiyayya, wato ka san akwai wayanda soyayya zai sa su wuta, akwai kuma wayanda kiyayya zai sa su wuta. Dan dukkin da kake wa mutum, kai masa adalci idan adalcin ya taso.
Duk kuma soyayyen da kake wa mutum, daman masoyinka ne, idan kai laifi, kai kuskure, zai kira kai ce wani abu kaza da kai, abu kaza da kai kuskure ne. Amma duk wanda ka gan idan kai kuskure ma yana mara ma baya, to ba masoyinka ba ne, saboda me? Akwai haduwa da Allah, ko ba gaskiya ba? Yau misali, akwai wani yaro saurayi a Abuja wanda shi ma ina bibiyansa, shi har karya yana yi wa yan Shi'a. Da akwai lokacin da na mayar masa da ina da wanda ya san lambansa, sai na tura masa wani audio akan cewa wannan yaro cewa ya yi wai ministan ilimi lokacin da ake strike,
lokacin sunan shi, muna so mu gane wane ne.
Wani abu sunansa ya kare da wani abu Hotoro, Alkasim Hotoro, amma yana daga baya na fahimci cewa masu yan Hotoro din biyu ne, akwai ɗaya a Kano, shi wannan yana zaune ne a Abuja. Wani saurayi aka dai, matashin sunna aka wani su, shi ma dai cikin sunansa akwai Alkasim Hotoro, ko ba gaskiya ba? Amma na dan a cikin sunansa akwai, amma ba nan ne, ba wannan ne farkon sunansa ba, ko ba gaskiya ba? Wani saurayi haka, akwai lokacin da ya magana cewa ministan ilimi na Najeriya, kasan dan Shi'a ne, Adamu Adamu, wai yana yin aka ne dan dai ya lalata ilimi Najeriya, in ya so ya cimma burin da kasarsa take son ta, kasarsa Iran take son ta cimma akan Najeriya. Sai na yi masa audio, kuma na ji ya saurari audio, don washe gari ya mai da martani ya ce na yi maganan Shi'a, wani ya yi audio yana ta suka na, amma wannan mutumin bai san Shi'a ba ne, bai san sharrin Shi'a ba ne. Dan ina ga shekaru na girme shi, ba ma na girme shi ba, na haife shi. Dan in dai ya shekara 30, ina da yaro dan shekara 35, in dai shekaransa 35 ne, ina da ɗa na shekara 35. To kaga in ma ban na girme shi ko kuma na haife shi, kuma sa'an nan kila na ina cikin sunna kafin ma a haife shi. To kaga ba zai ce ban san
shi kuma Malam Isa Hassan, kai kuma kana cikin sunna, ɓangaren ka kenan sunna, Ahlu Sunna wal Jama'a.
Bangare na kenan, ni ahli sunna ne.
Na'am, okay.
Kwarai kuwa. Kuma ko yanzu zan baka address makarantar Izala da na je a nan Markas. Gidan yana manne da gidan Salihu Mai Kankan, shi sa muka saba da yaran shi. Ka fahimta ko?
An ce wai ku yan Izalan duka kuna da irin fahimtar shi Malam Asadun nan. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
A karya ne, ba gaskiya ba ne. Wannan magana da ya yi, wannan magana da yi gaskiya, kuma ni yana da abokanai yan Shi'a ƙwarai kuwa. Amma wannan magana da yi na cewa, bari dai in koma kan wannan saurayin saboda kada, wato cewa yi wai Adamu Adamu yana wato ainihin son ya lalata ilimi a Najeriya ne don ya kai abin nan, ya lalata don ya cimma burin da kasarsa take son ta cima a kan Najeriya. Sai na yi audio na ce ya don Allah a daina bari kiyayya yana duk yadda kake kin mutum, idan ya yi abin yabo ka zo ka yaba masa. Na farko, ministan ilimin nan gwamnati ce za ta ba shi kuɗi, ba shi ne zai debo kuɗin aljihunsa ya zo ya biya ma'aikata ba. Na farko kenan. Kuma ministocin Najeriya akwai Kiristoci, akwai ma wanda bai da addini, akwai Musulmi, akwai yan sunna, amma yan sunna da Kiristoci suka fi yawa, dan shi ya kenan guda ɗaya minista. Yanzu dan Allah, ministan tsaro na Najeriya, me ya lalace kamar tsaro a Najeriya? Ministan tsaron shi ma dan Shi'a ne? Tambayan da na yi masa kenan a wannan ƙasar din. Amma duk da haka kaga bai bada amsa ba, cewa yayi wai wani ya yi audio yana ta suka na, bai san Shi'a ba ne. A nan aka wuce wajen, ko ba gaskiya ba? Shi ko wannan babu wanda, wato atta Kiristoci sun yaba wa abin da Isra'ila ta so ta yi. Kuma sa'an nan Amerika tana taimakon Isra'ila a bayyane, amma Iran suna taimakon Isra'ila a ɓoye. Saboda me? Babu wanda Isra'ila take tsoro a wannan yankin kamar Iran. Saudiya daman kanninsu ne, Jordan daman kanninsu ne, Masar ma ba a magana. Muhammadu Morsi shine ya zo ya daman kulle-kullen da suka yi kenan, suka kore shi, suka sa wannan Alsisin ya yi masa abin nan zagon kasa.
Malam Isa, ina so jawo ka back to the main point. Ina so a yi specific, a yi specific.
Irin wannan tattaunawa ana so ne ka je 1 2 3, ga abin da faɗi game da Iran, ga abin da go right there domin mu samu bakin zare magana.
Yawwa. Ok, insha Allah. To, abin da ya zo ya faru, shi zuwa ya yi ya ce wai Isra'ila harin da Iran suka, Amerika da Iran ko kuma da Isra'ila, fadansu na munafunci ne, wai ba fada suke yi ba. Wai munafunci ne. Ka gane, har rantsuwa fa yayi. To ina gaya, ina tabbatar masa banda sitta Shawwal da zai yi kafara. Wallahi Isra'ila ba ta da wanda take tsoro a wannan yankin kamar Iran. Kuma sannan ita kanta Amurka babu kasan da take shakka ta zama mata, wato ta rasa ya za ta yi da ita. Dan idan ka kula, sun yi su lalata makaman, wato su lalata nukiliyan, sun ki lalatawa. Asali ma Ahmadinejad cewa yayi, a cewa ma suka yi tunda ta wuta ne su za su taimaka musu su samu wuta. Sai suka ce sun mai, sai Ahmadinejad ya ce da su sun mai da shi yaro da za su ƙwace zinari da ke hannunsa su ba shi gena. Kaga ko yaro zaka ƙwace zinari a hannunsa, eh, yaro kan zai iya zama kila yaron da bai shekara 2 ba ko bai shekara 3 ba, kana ganin zinari a hannunsa ka ƙwace ka bashi gyaɗa. Ya ce haka suka maida shi. Ya za yana gina abunsa su ce wai ya bari su bashi wuta, kuma ya ce nukiliyan ta zama lafiya. Ba yadda ba su yi ba su gan Iran ta daina wannan, ba irin takunkumin da ba su sa ba. Kuma yadda suke taimako duk duniya suna taimakawa, su ma suna cewa ana kwarara nan su je su ba da dukiya, ana Iran ma tana yi duk da takunkuman da ke kanta. Kwanan baya ta je Benin Republic, ta je wasu ƙasashen Afirka inda ta taimaka da wasu ababe. Ka gani, so sun rasa ya za su yi da ita. To kuma suna neman wato
Ina so right there. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, in ka lura da maganan Malam Hassan, a bottom line, wai abin da wannan malamin yake yi, wai ya sa adawan da yake yi da Shiyawa ya sa ya so mai yi ma musulunci rashin adalci, domin a ganin shi malam wato Isa Hassan yana gan kamar abin da Iran ta yi nan musulmi duka ya kamata yi goye bayanta. To amma kaga wasu malaman suka ce wai wannan fadan nan ba Iran ta jejjefa wannan makamai cikin Israel ne domin musulunci ba, wai in ba domin an taba mata ofisin jakajiyanci ba da ba za ta yi wannan abin da ta yi ba. Shi sannan suka ce wai ba musulunci ba ne. Sa'annan kuma suka ce wai ta kaka kuma za a ce musu an jefa ababa kusa 100, wannan missiles kusan 300, amma ce ko mutum ɗaya bai rashin rayuwar shi ba. Suka ce wannan duka kamar wani setup ne. Brother Ibrahim, engage.
To, Brother Fuad da Malam Isa Hassan, na gode. To a taƙaice dai Brother Fuad, da wannan wato malamin da ya wannan kalamai, ni ban yi mamaki ba din yayi wannan maganganu din, wato shi Malam Koshak Yusuf Asadus Sunnah. Din yayi wannan maganan ba wani abun mamaki ba ne, domin dama mutumin da za mu iya cewa bai san abu ba ne yake so ya yi magana a kai. Shi ɓangarensa, kamar yadda muka ga ni wasu malamai suke faɗa, shine wato almajirin ilimi ne. To kaga wannan abu ne wanda ya shafi, za mu ce, international conflicts, abu ne na ya shafi rikici na duniya gaba ɗaya, ko kuma mu ce abin da ya shafi ƙasa da ƙasa. Kaga in yayi magana a wurin za a iya bashi uzurin yayi magana a rashin sani ne, kuma kwata kwata ma bai kamata mutane masu hankali su ɗauki wato maganan da muhimmanci ba. To idan muka dawo kan maganan gundarin da ya yi, kaga kamar yadda shi wato dan waye magana, duk wannan yanki kowa ya sani babu wata ƙasa wanda za mu iya cewa a zahirance ko kuma a asirce wanda Isra'ila hantanta yake kaduwa da jin sunanta kamar ita wato Iran. Dubi da idan ka bibiyi wannan zama na UN da ake duk shekara da shekara, Da ka ga in har Iran ta yi magana, to Isra'ila za ta mata martani. Haka kuma idan ka duba India in ta yi magana, da ka ga Pakistan za ta mata martani. To akwai wa'annan wanda an san al'ada ne daga UN. To idan ka dawo Middle East kuma, to wannan abu da ya faru na kai jakadanci da yake cewa inda ba a kai ofishin jakadancin Iran daga Damascus ba, wato Syria, da ita Iran ba ta kai hari ba. To ai akwai dokokin duniya. Dokokin duniya kuma babu yanda za ka yi ka faɗa ma wata ƙasa da yaƙi ba tare da amincewan wato dokokin duniya yanda ya tsara ba. Duk da dai ba wai duka ne ake bi ba. Ko da ƙasan ku United States of America da ta shiga wato ƙasan Iraki, akwai dokoki sanda aka yi zama daga Majalisar Ɗinkin Duniya Security Board, da kuma lokacin da aka shiga wa Gaddafi, duka akwai zama da ake. Ba wai kawai ƙasa don kafi ƙarfin ƙasa kawai yau zaka zo ka faɗa ma ƙasa ba ne majority, ba wai haka ake yi ba, akwai dokoki. Kaga cewa da ya yi wato wannan wato bakin su kuma ɗayan ka ɗauko wannan magana ɗin, shi ma zaka ce gaskiya akwai wato ƙarancin ilimi ko kuma ya jahilci wato Iran da Isra'ila. Domin shi a tunanina yana ƙoƙari ne ya kare ɓangarensa na ganin cewa ko shi Ahlus Sunna ne, kuma akwai ƙasashe Ahlus Sunna a wannan yanki kamar su Saudi Arabia, Jordan da su Qatar da su Kuwait da kuma ma kanta ita Egypt, wanda suke iyaka da wannan ƙasa ɗin, wanda aka ga ba su yi wani huɓɓasa ba na a zo a gani. Kaga dai Palestine Ahlus Sunna ne wanda an ɗauki lokaci ana wannan al'amari tsakanin ita da wannan ƙasa na Isra'ila, kuma sun fito karara ta bakin Mahmud Abbas da shi kan shi shugaban Hamas, sun faɗi masu taimaka musu su wane ne, wato Iran da ita ne take gaba. To wayannan ƙasa da suke kewaye da Palestine, kaga ba su yi wani taimako ba, kuma ba su iya kai ma Isra'ila hari ba. To kaga yanzu ga wata ƙasa kuma na 'yan Shi'a wanda kaman a fahimta na a aƙidan su ba ɗaya ba ne, ta yi wannan hubasa ta iya kai ma Isra'ila hari. To kaga dole ya fito ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya dawo da martaban wannan ƙasashe wato na Ahlus Sunna wanda suke kewaye da ita. Dubi da Jordan ma, kaga ta ba da airspace nata, wanda su wato US da wasu ƙasashe sun harba wannan wato anti-aircraft daga ciki, wanda har su Iran sun musu wato wani na cewa kar su kuskura a karo na biyu su sake ba da dama. To wannan shine, Brother Fuad, a taƙaice. Wannan ina ganin akwai rashin sani da kuma al'amari abin da yake faruwa, kuma da yake cewa ba a kashe kowa ba daga ƙarshe. Ai Iran abin da suka yi targeting, dama sun ce su ba sun yi targeting ɗin civilians kamar yadda shi Netanyahu yake kashe yara da sauransu daga Palestine ba ne. A'a, sun yi targeting wato wannan sansani da aka kai musu hari na Damascus, wannan Air Force Base ɗin shi wanda suka faɗi sunan shi da B34, sun ce shi suka kai wa hari, wato ofisoshin sojoji ne da sansanin sojoji na Isra'ila su suka hara, kuma sun kai kuma sun samu abin da suke cimmawa. Ba wai sun kai wa mutanen gari ba ne balle a ce sun kashe mutane da yawa. Wannan shine, Brother Fuad, a taƙaice abin da na fahimta kafin na dawo a karo na biyu.
Thank you. Come a good point, Brother Ibrahim. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Domin gaskiya, in dai mutum kana expect kaman ka ji wai wasu sun rashin rayukansu, civilians da sauransu, wannan keta ne, ba yin hakan nan ba good, ba ka zuwa in a battle da wannan niyya ko lissafi. Ka gani, civilians dai dokokin duniya ya ce in akwai conflict ma a mai a protecting su. Shi yasa ban ya shige mini duhu yanda wasu suke expect kamar an yi wannan. Kaga wasu na ga kamar ramuwa ne tunda an shi daga Gaza a rama ma wasu, amma is it the right approach? Wannan kuma is up for wato a debate. Za mu koma wurin Malam Isa Hassan. Muna so a Malam Isa Hassan ya ƙoƙari yana zuwa to the main point, ya so domin ƙarancin lokaci ya je to the main point, very important. Malam Isa Hassan, wato wasu sun ce wai wannan abin da ake cikin ga bai gano musulunci ba. Ya ina son ka link abin nan to musulunci. Ya kai, domin kana gan kaman kowane musulmi ya kamata i goye bayan Iran, su kuma sun ce wai sam ba wani batu musulunci, siyasa ne Iran take yi, kar a masa ma wani musulmi a ce dole shi ya goye bayan su. Link abin da Iran ke yin nan da musulunci, ya za ka yi?
Fahadu Umar.
Muna jin ka.
Wato ko yaushe Wato nakan yi mamakin shi wannan malami da ake cewa Malam Musa Asadi Sunna. Ka fahimta ko? Kowane irin mutum ne nan. Dr. Ahmed Gumi ya tashi ya tafi kasan Iran, an gayyace shi akan taron Isra'ila. Kafin lokacin Dr. Ahmed Gumi ya kira taro a Sultan Bello, kuma shi da kansa ya so mu ciro 50,000 daga aljihunsa ya ba da, ya ce ga nasa, ya ce duk wani musulmi ga akan nan ba ya ba da kuɗi. Aka tara kuɗi. Bayan tara wannan kuɗin, Iran suka gayyace shi, ya je har suka gaisa da El-Zakzaky. Bayan dawowansa, mutumin farko da ya fara sukansa shine shi wannan Sheikh Musa Asadus Sunnah, cewa kaza kaza ya zai maganganu dai ga shi ko da yake magana ne da aka yi a buɗe, wanda kowa na farko a shekaru Dr. Ahmed Gumi ya girme shi, a ilimin boko ya fi shi, a sanin duniya ma ya fi shi. Kuma sa'an nan kowa maganan da Dr. Ahmed Gumi ya fada, ni kaina na ga wannan a ofishin jakadancin Iran. Don akwai wata yarinya da muka yi karatu da ita a Lagos, kuma ta zo tana aiki a ofishin jakadancin Iran. Wata ran ina wucewa sai ta ce, "A ai ga inda take aiki a nan ofis din su da ke Ikoyi a wancan lokaci kafin a zo Abuja." Da na je gano wannan, wata ran ina wucewa na ce bara in ganta mu gaisa. Wallahi da ta fito ban gane ta ba, in ya ce. Wato duk wanda ke aiki a gurin, kafin ya shiga akwai gun da zai canja kaya, musamman mace, akwai inda za ta sa ijabi, ta sa komai kafin ta shiga cikin gidan. Idan ta gama aiki za ta tafi gida, tana iya canja kayanta, ko Kirista ne ko wace ce, dole ne ta bi wannan dokar. Ka gani? Amma wallahi tallahi ina gaya ma, a ofishin jakadancin Saudiya idan ka je neman biza kana da stamp din Iran na passport ɗinka, ba za su ce ma ba za su baka ba, za su ce ma za su karɓa su dinga jujjuya ka. Na dai kenan. Sannan shi kansa Dr. Ahmed Gumi akwai lokacin da ya tafi da matarsa ta sa niqab. Kaga akwai bambancin wato irin wannan abaya da 'yan mata suke sawa da kuma aisalin niqab. Akwai ran da matarsa ta sa niqab, idan ta kawai kake gani. Suka je neman biza da shi da matarsa, aka ce sai ta cire wannan niqab. Alo, kana ji na, Mustapha?
Ina jin ka, yi magana, go ahead.
Yawwa, aka ce sai ta cire wannan niqab, ya zazzage su ya tafiyarsa. Ban sani daga bayan na jin sun kira shi sun bashi biza. Ka fahimta ko? To idan mutum ya sauka airport din Saudiya da rawani, irin kasan rawani yayi daban da wannan mayafin da suke ɗaurawa a kansu ko? Ka san wannan?
Na'am.
To akwai inda za a shiga da ita kai a caje ka, shin kai ba dan ta'adda ba ne? Yadda za a yi ma ofishin jakadancin Amurka, aka za a yi ma ofishin jakadancin Saudiya. Ka gaya kowa ni na faɗa, wanda ya kalubalance ni ka ba shi lambansa ya zo mu yi debate in ba haka ba ne. To Dr. Ahmed Gumi ya ga wayannan ababe farkon zuwansa Iran kenan kila. Ya je ya gano kuma ya ga irin ababen da suke, ya zo ya faɗa ya yaba su. To idan ka ga ko makiyinka ne ka ga yana yin abu, ya yi abun yabawa, za ka yaba masa. In ko masoyinka ya yi abun da ba daidai ba, za ka gaya masa cewa wannan abun da kai fa ba daidai ba ne, ba na goyon bayan wannan abu. Ko ba gaskiya ba? To amma mutanen nan ya ce me yasa ba su taimaka wa Saddam Hussein ba? Ya tuna Saddam Hussein ya yake su shekara 8. Amma duk da haka shike kwasan kashinsa a hannu da taimakon Amurka da Faransa da ƙasashen yammaci. Lokacin ai sai da suka gama amfani da shi, sai suka sa suka zuga shi ya je kama Kuwait. Don lokacin da suke wannan cacan baki tsakaninsa da Kuwait, ce masa lokacin Condoleezza Rice ita ce ambassador a Iraki, ya gaya mata cewa a attack Kuwait, sai ta ce masa is an Arab affair. Kenan ta ba shi go ahead ya je ya yi. Bayan ya yi, suka zo suka kai masa hari, suka kore shi daga Kuwait. Bayan sun kore shi daga Kuwait, ba su saya nan ba. Bill Clinton shi baya son rikici. Da George Bush ƙarami ya zo ya dinga masawa, sai da ya ce Saddam Hussein ya bar mulki.
Ko ba gaskiya ba? Saboda sun riga sun yi amfani da shi, sun sa ya jefa wa makwabtansa wato makami mai guba, da ya ga kamar mutum ne kuna fada da shi, ya ga ba zai iya ba, ya kawo cizo ko ya kama gwaiwanka, kaga dai rago ne. To da ya ga ba zai iya ba, ya jefa makami mai linzami. Shi kansa da ya kalli wannan abun sai da ya ce a daina wannan yaƙin, irin ta'adin da yawa mutanen Iran. To sun gama amfani da shi, sun ga yanzu bai da amfani, shi sa suka yi masa wannan walakanci. To yaron su ne daman. To idan mutum yana fada da ubangidansa, kai ba are da ya taba fada da kai, ubangidan ya zuga shi ya yi fada da kai, me ya nasa a ciki? Zura ma ido zai yi.
Yanzu
kuma lokacin
Malam Isa Hassan, har yanzu nan fa baka link mini batun musulunci da abin da Iran take yi nan ba. Abinda nake jin bakin kanga batun siyasan duniya ne. Ni na son ka je straight Inda link
Okay, ina kawo ka. Abinda suke yi, suka na farko suna taimakawa, kaga dai yan mutanen Palestino ahli sunna ne. Wanda ya kafa ma Hamas, Sheikh Ahmad bin Yasin, ya dawo daga sallan asuba, suka jefo missile daga Isra'ila sai a kansa, wannan tsohon ya mutu. Shi ya kafa Hamas. Saboda haka duk wanda yake cewa wai Hamas ba kungiyan yan Shi'a ne, to bai ma san waye wani ba. Zan ce wani yana sanin abu ya saboda sananin ki yayi.
Mun lose Malam Isa Hassan. Brother Ibrahim, ina so Malam Isa Hassan yana zuwa to the main point. Kamar misali, the main point of discussion shi yana da muhimmanci. Kamar da na ce ya link abin da Iran take yin nan da musulunci, domin wasu suna gan kamar duka musulmi ya kamata ya goyi bayan Iran. To amma mafi yawanci abin da Malam Isa Hassan yake fadiwa, kaga maganan siyasa ne na duniya. To in dai argument shi kenan, sai mu ce ta wannan ɓangare ya zo gaya. Ka gane ko?
To.
Ya zo gaya.
To bari dan karɓa masa kafin ya dawo.
Na'am.
Okay. To Brother Fuad, ta idan ka alakanta wannan da musulunci, za a iya cewa duka musulmi ya kamata ya jinjina ya tafi ma ita Iran a game da wannan aiki da ta yi. Dalili shine kaman haka, kaga na farko za a iya cewa Israel inda take yanzu haka akwai masallacin Al-Aqsa, wannan masallaci kenan na uku a daraja a duniya bayan masallacin Kaaba da masallacin Madina na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kuma shi a daraja. To inda take nan kuma akwai event da yawa da ya faru na rashin daɗi wanda za ga musulman Falastinawa suna so su je su yi ibada a wannan masallaci ɗin, akan samu turjiya a hana su. Wani lokacin ma suna cikin ibada, kamar an sha gani ko last Ramadana da ya kasance daga ana dukan su, ana koran su daga wannan wuri mai daraja wanda duk in an taɓa shi ya kamata musulman duniya ya kasance sun ji wani abu ransu. To kaga an hana musulmi, kuma almuslimu akul muslim, wato a addinance musulmi dan uwan musulmi ne. Duk inda aka taba wani naka, ko da Ahlus sunna ko da ba shi ba, kaga dai Iran ba Ahlus sunna ba ne, Shi'a ne. To kaga yana ga sun yi amfani da wannan dama ne suka ga ana taba su, wanda su kuma wato ya kamata su ga yadda za su yi su taimake su, wato Palestine, Gaza. Shi Netanyahu da kuma gwamnatin shi wato na Isra'ila sun san wane ne yake taimakon wato Hamas a wannan al'amari da ake ciki. Akwai jirage marasa matuka, drones da ake harba mai Isra'ila tun farkon wannan fara yaƙi tun 7 October, kusan wata 6 yau. Wane ne? Iran ne take ba da wayannan makamai. Idan ka duba daga arewaci, Hezbollah suna kai ma Isra'ila hari. Hezbollah yaran wane ne? Yaran Iran ne. Su suke taimakon wato Palestine da wannan Faɗa wanda har ya kai ga yanzu ba kai ga yin nasararsu ba. To kaga wannan al'amari kawai da ake yi, ya kamata dukkan musulmai, wannan hari kuma da aka kai, babu wata ƙasa na musulmai ko kuma ma a wannan yanki da ta taɓa kuskuren kai ma Isra'ila hari.
Bari mu buɗe phone lines nan, Brother Ibrahim, kafin mu buɗe phone lines, wannan abin da kake faɗi wanga duka wasu wai ana yin shi shekaru da shekaru, amma in dai domin wa'anga ababa ne, me yasa Iran ba ta jefa wannan ababen makaman yaki, wannan missiles na shekarun da ya wuce da suke yi ba, sai da aka ja ka taba musu embassy? Wai shi yasa suka ce sam in ba don an taba embassy ba da ba su yi ba. Nan suka ce wai abin nan ya expose intentions na Iran. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Salamu alaikum, baban yaya.
Na'am, Malam Ibn Yahya, welcome to Kibla FM.
Ibn Yahya, aiwa, thank you, baban yaya, ni ne, sanda ni baban yaya.
Sani ka dan wa. Masha Allah.
Masha Allah.
Eh, na'am, muna ji. Muna godiya, muna amsa. Na'am.
Mutane da yawa ba su san cikin foreign policies, siyasan duniya. Kana ji ko?
Muna ji da kyau.
To, ana ce wai inda ba jefa, inda Israel bai yi ne, bai jefa bomb akan jakatan Iran, da Iran bai yi ne ba su respond. Kuma ba haka nan ba ne. To, su duba irin taimakon da Iran ke taimako abin ga ke yi mai ke ba Palestine nan, wani garin Larabawa ke ba su wannan irin taimako? Fada ba kaman ba dole ne a jefa buma-bumi. Iran ke da bai yi ne, bai tashi no ya jefa ya yi ne ya attack Israel without abin ga, without support of the Middle East. Don ka duba Iran ke da su ne different, different, su musulmai na ma su different tribe ne.
Ba Laraba ba ne.
Amma duka Middle East ba Larabawa ba ne. Amma duka abin gan nan kuma Larabawa nan su ba su da tabbas. Balarabe ba wani mutum ba ne, ba wani mutum kirki ba ne. Don ka duba Saudi, in ka duba kowane garin da Saudi ya riƙa, garin nan duka sun lalace. First of all, ga Sudan. Ga Sudan farko kenan. Sudan wai su ba wai su Larabawa ne, wai su Larabawa ne. To ina wondering kaman kai baki mutum, kai Africa, me yasa ka zama Balarabe? Kuma kana African continent. Inda abin ga ya suna, inda Sudan sun yarda su yi ne su implement secular nation, da irin musiban ga duka bai faru a kansu. Amma sun doka kansu ne suka ba Saudi Arabia, ga abin da ya faru a kansu. Ga lokacin da Saddam Hussein ya doki kansu ya ba Saudi Arabia, ga inda ya kare. Ga Somalia suka doki kansu ba Saudi Arabia, ga ya abin da suka kare. Haka nan inda Najeriya ma yanzu haka arewacin Najeriya haka suke so su yi ne su yi abin ga, inda Najeriya ba secular nation ba, da haka su za su yi ma abin ga, za su yi ma arewacin Najeriya. Saudi Arabia ba wani gari ba ne za ka yi abin ga ka doki foreign policy ka kai mai ka yi mai ka sa hannunsu. Ka gani, amma mutane da yawa ba su gani, ba su gani. Me yasa Iran, taimakon da Iran ke taimaki abin ga Palestine, Saudi Arabia suna ba da wannan taimako. Amma za ka yi magana zai suke wai menene me ko ba in akwai gaskiya ya kamata mu yi ne mu faɗi gaskiya. Amma sai wani ya doki ideology no ya yi ne ya ta saya kan bayan abin ga Saudi, wai Saudi Arabia menene wani abin ga Saudi ke yi. Baban yaya.
Eh, Saudi suna ba da su ma azumin ga Ramadan ga sun kai aid sosai daga wato.
No, abin yana dabino ne, dabino suka kai musu.
A dabino ma abinci ne.
Mun gani yayi.
Abinci ne.
Ah, to baban yaya, to dabino ake buƙata, baban yaya.
Ya ya.
Baban yaya, an ka duba duniya duka, an ka duba duniya duka, inda Saudi Arabia ya riƙa duka wurin duka su no suka lalace wurin. Ka gani, ni ban san irin ideology da suke
Ba dabino kawai ba, akwai ruwan Zamzam duka an kai wanga duka abu mai kyau ne. Eh, an kai yadda an ka ce dabino kawai ka sha wurin ba ka adalci, ruwan Zamzam an kai, shinkafa an kai, mai an kai.
Baban ya kuma baban ya asali suna shi ya tun faɗi gaskiya, wai shi ya riga ya yi mai ya sai da kunyar shi, yau yanzu shi mara kunya ne, shi bai jin kunya. Abin da aka yi mai wai in ka zage shi, shi bai jin kunya yanzu.
Abin da zage ka.
Kenan. Da ya to yasa shi ya ce wai me wai yanzu shi bai jin kunya.
Wai ba haka ba, wai yaushe wai Saudi Arabia sun taba yi fada suka karɓi Masjidin Aqsa, menene menene kuma? To an suka karɓi, aka lokacin da suka karɓi Masjidin Aqsa nan, to yanzu aka ina Masjidin Aqsa ne yake? Hannun wa suke? Hannun suwa Masjidin Aqsa yake yanzu?
Eh, malam.
To suka karɓi Masjidin Aqsa nan, me yasa ba su handle su riƙa masallacin nan har zuwa yau?
Ku amma ku kuma wasu sun ce ku butulaye ne, an kawo muku dabino kun ce wai bai yi ba, ya yi dabino ƙwarai. An ba ku ruwan Zamzam kun ce shi kuma ruwan Zamzam ƙwarai. Kaga wangan ga da malami ya wasu sun ce wai ba ku da godiya fa. Eh, mun lose wannan kiran nan. A wato Saudi suna ba Palestinawa taimako, a suna helping su. Ai in ka duba siyasar Iran da Saudi, akwai shi daga Palestine, domin ka duba West Bank, kaga su Mahmud Abbas, kaga mutanen Saudiya, a research ya nuna su suke supporting su yafi mutanen Hamas. Hamas kuma mutanen Iran ke ba su taimako. Kaga wai political wato games nan kenan. Shi yasa in ka bi ta lissafi ta ɓangaren wato Palestinian Authority, kagan kamar sun gya maka irin taimakon da suke samu wurin Saudi da sauransu. Amma in ka ce wai Saudi ba su taimakon su sam sam sam, a wannan nan ba haka maganan yake.
Suna ba su dabino, bro, da
Ba dabino ba dabino da ruwan Zamzam kawai ba, suna ba su kuma wato kuɗi na biyan wato salaries mutane da sauransu, suna yi wannan.
A to amma Broda Fuad, bayan an kashe ku, ai ya kamata a ɗauki measures kafin a yi kisa a yi, Broda Fuad. Akwai abubuwa da Saudi da sun haɗa kai da Iran, da ba zo wannan matsaya da ake ciki ba yanzu haka. Gaskiya ne, Broda Fuad, don mun ga dai ana wurgo musu tallafi. To ka gani, ya kamata a yi magana da za a tsaye da wannan yaƙi da ake yin. To amma dai ba mu ji maganan Saudiya game da wannan abubuwa da ake yi ba. To kaga dole a ce akwai ko kuma akwai wani abu ta ƙarƙashin ƙasa.
Eh, to akwai possibility dai kamar suna da wani, dukkan su fa siyasa suke yi, ka gane? Amma Iran dai tana da tarihi mai ƙarfi tsakanin ita da mutanen Palestine, wannan gaskiya ne. Ga wani kiran nan, salamu alaikum. Lafiya kalau dan waya, suna, daga na ke kira? Da Ghana. Welcome to Qibla FM. Bismillah.
Abin da nike na ji kai wani tambaya, tambayar nan ya shige mini duhu. Eh, ko ka faɗi ne. Abin da kake gwada, kana gwada kamar Saudi na ba dabino da ya kamata su amince da dabino nan da aka bayar.
Da ruwan Zamzam, ruwan Zamzam na cikin da sauransu da sauran shinkafa.
Eh, shi kenan, ba damuwa. Ka ƙyale ni a danwa kamar kai Mr. Fuad, kai dan wana ne.
Na'am.
Sai ka ƙyale na ka buga ni da kyau, kuma kai ka zo ka karɓe ni. Sai ka ƙyale na ka buga ni da kyau, sai ka zo kana bani ruwan Zamzam da dabino.
Da magani.
Me ka mini nan? Da magani. Me ka mini nan? Mu dai imanin mu a musulmai, mun san kamar abin da ake yi ma Palestine, wallahi in Saudi ya tashi ya sai ya ce ma abin ga Israel da America, abin da yake ma yan wayen shi nan bai so ya hada kai da Iran. Mun san kamar musulunci ya yi ƙarfi wurin, ya yi ƙarfi, sun samu kan wurin nan. Don yanzu kana gan kamar Israel da abin ga mu ce garin America, in yau sun yi Saudiya yi, yau sun suka ce Saudi ya ce musu kamar a'a, abin da kuke yin nan, wallahi in dai ba ku bari ba, ni petro na bai zuwa garin ku. Yan kurmi Safuwa keke America kata ma bai girgiza America ma.
Ya samu effect, ya samu effect.
Ya samu effect ko? To don me yasa Saudi bai wannan, sai dai bara buga su da kyau, shi kuma yanzu yana ba su dabino.
Amma muka ka dabino kuna ci, muka ka dabino ba ku ci.
To yunwa ji mu
To kun ce abincin kuma kuna complain.
Mun ci mu samu Mun ci mu samu ƙarfi don me?
Eh?
Don yan mu, kamar kai dan wanan da ba ka zo ka taimake ni ba, kai mini fada ba, kuma ka yi ya sai ba ka zo ka taimake ni ba, ana karɓi dabino ci in samu ƙarfi ko mai fada. Yanda lamarin yake kenan. Don inda wallahi Saudi ya tashi shiga cikin wangan lamari, da ba haka nan lamari zai saura ba, mun je gaba. Amma to Iran kuma ya tashi yana fada, kaga wani maluma wani ɓangare sai su zo su ce ai ko da Christian ya zo yana support abin ga ya sunan nan Palestine, ya kamata mu mara mai baya. Ba mu duba batun kungiyanci ko menene, muna neman yadda dai da cece yan wayen mu musulmai da garin dai, abin da muke so kenan. Amma ba ka duba kungiyanci ba, a cire kungiyanci a je kefe. Mutum da kanshi, wallahi an ce ko arne ne ke jin yunwa ko wani abu ke damun shi, ka gan shi a musulmai, ka ya ka taimake shi, ka taimaka mai. Amma musulunci, waɗansu cikin musulmai ba su duba wannan abu, sai su ta dokan kungiyanci. Wo Mr. Gumin da ya te Iran ma ya zai zama Shiya, da ya te Iran shi ya te don a cece yan wayen shi musulmai o. Amma mutane gana ce o ya te wuri. Mr. Fuad, ke Ghanaian ne ai ko na karya? Ni ma Ghanaian ne. Ni da na ni school, na te school Bethel School, na te Islamic school, na koma na je Bethel School. Muna zuwa ana church ana komi, mun yi wannan duka, amma bai zama da mu abin gabo, bai zama da mu Christians bo. Don me? An tarbiyyata mun san da muka fito. Ka gani, san dai shi Mr. Gumi ya te wurin ga, sai ka zo ka tsaya kan platform kana ce no, abin da shi ma shi nan kuma ya gwada ma niyan abin da ya sa ya te wuri. Wato kai Allah ne da ka sa abin da yake zuciyar shi, tun da ya gwada ma gashi ran shi abin da ke zuciyar shi, ya gwada ma gashi abin da ya sa ke. Sai ka doki wannan abu ko na karya?
Gaskiya ne.
Eh, amma abin da suke yi nan, wallahi mu Saudi dai gaskiya muna ɓaci rai da abin da suke yi.
Ni ina ba ku shawara, in dai kun ta cin dabino kuna shan ruwan Zamzam, ku zo kuna butulanci, zan gama Bin Salman, zan gama Bin Salman ya daina ba ku abincin nan, domin ta kaka za ka muku dabino da ruwan Zamzam da magani.
Ba ka ba mu ba, waɗansu su kawo muna.
A dabino da ba ku ci kuma, ba ku cin dabinon kuma. An duba.
Kana America kaya ka taimake ni.
Amma an kawo, duba yanzu irin magunguna da aka kawo from Saudi, aka shigo da shi daga Gaza, ba iyaka. To wannan magungunan kuma ai yana save rayuwa, yana save rayuwa.
Ka ƙyale ni, ka ƙyale ina buga ni tukun ka zo ka save rayuwa na.
A ai akwai wani abu na nan ana yin shi da sari ne, amma dai for the meantime ku gode ma mutanen da aka kawo dabino. Ka gane ko?
Ai ka san to ni da ni ma ni su ma ban karɓan, don kun sai an buga ni gwada ɓacin rai na, kun an buga ni an kare tukun ku ka mini magani. Ai wanga di ba magana ba.
Kuma kaga Allah dai ya kawo zaman lafiya wurin gaskiya. Abin da ke gudana wurin ni wato kamar ni hakan ga kaga cikin ƙasar mu United States, wato muna shekaran zaɓe, ka gane ko? Wannan shekaran ga ni ban jefa kuriya saboda wannan rashin adalci. Ni ban jefa kuriya.
To kaga ko.
A na Ban jefa kuriya, kuma na samu mutane yanzu nan dubayyana sun yarda da maganan su, kuma ba za su jefa kuriya ba.
Kishi kenan. Kaga ko.
Ka gani? Yasa muna da yanda mu kuma za mu protest wannan abin nan. Allah ya ba mu sa. Mun gode ƙwarai dan wa.
Mr. Ford, ina da tambaya wurin ga.
Na'am.
Ina da tambaya. Tambaya da nake da shi ne, mun san baban ga dai kun fi son baban ga da wancan baban nan. Yanzu da ba ku gefa kuriyan ga kuma shi gudan nan kuma yazo dai zai ba da ke ba ta komi ne shi ba mu gane mai bo.
Eh, kaga abin yana nan ne, wato Umayya ne da Abu Lahab. Ya za mu yi? Kaga Umayya ne da Abu Lahab. Yanzu kaga yanzu sai dai mu zauna gefe kawai mu yi kallo. Kaga in abin tsakanin
Saudiya kama ai da wanga mu ba ruwan mu.
A, In abin ya kasance tsakanin Umayya da Abu Lahab, wannan ana zauna gefe ne a duba alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabul fil.
Waye zo ba ruwan mu.
Shi ya zo raba abin. Ba kan da za mu yi cikin su ɗaya ɗaya ci. Ka gani? Amma ba mu so a ce da mu ciki aka yi. Shi yasa mu za mu zauna gefe. Mun gode ƙwarai dan wa, mun gode. Allah saka da alkhairi. Eh, shi ne the bottom line. Gaskiya ni ba zan jefa kuriya ba domin wannan abin. Sai dai duba wani ikon Allah zai sa in je jefa kuriya. Wani ikon Allah. In ba haka ba, Saboda wannan rashin adalcin nan, banyan jefa kuriya a ce wai domin in an yi wani abu ma su dai yi, amma ba a ce wai da taimako Ka gane ko?
Ba da hannunka ba. Gaskiya, wato abin da ya nuna yankakken jaki ne da mushen rago, in aka ce ka zaɓi ɗaya ka ci, kaga dole za ka tsaya ka yi tunani. Wannan jakin da an yanka shi, ga kuma mushen rago.
Aha, irin shi kenan.
To ne da ka zaɓa kenan?
Kaga she ka yi azumi, she ka yi azumi.
Ka yi azumi, ka yi azumi ko.
Shi ne zai sa ni ne gaskiya ba zai yi ba. Akwai duba, kana ji, wato sha'anin a zaɓe shugaban ƙasar cikin America, kowane lokaci gaba-gaba muke, ka gane ko? Muna da ina da interest kin gane abin da yake so ya yi da sauransu, mu fahimce. Kuma kaman ka duba Barack Obama, Barack Obama muna gaba-gaba cikin waɗanda suka mishi wato talla aka zaɓe shi, ka gane ko? Muna gaba-gaba, gani nan gashi nan muna fira, yana ƙarfafa muna gwiwa yadda za mu hafun shi. Kaga na san shi ido, ya sani da ido. Amma da aka kare ya je ci presidency nan, akwai abubuwan da yawa da ya shirme ni, ka gane ko? Da yawa shirme ne, shirme ne. Ba shi ne abin da ya sa muka taimake shi da wannan tallan wane ne shi campaign dai, ba shi ba ne. Amma kaga abin da ya zo muna, ya yi wasu abubuwa masu kyau, wasu kuma ba su da kyau. Wanda ya yi mai kyau da nake jin daɗin shi shine ya bari yaƙin da ake yin daga Iraq, daga Afghanistan an saya, shi ya sayar da yaki. Ka gane ko? Shi ya yi wannan yarjejeniya aka cire sojoji. Da yawa ba su ji daɗi ba, ni na ji daɗi. Kuma abin da ya sa kuma na mara mishi, kuma muka gamu da shi muka yi mishi wannan campaign, shine da zai zo mulki lokacin ana yaki daga Iraq, kagan, da Afghanistan. To shi ita Hillary Clinton, Hillary ta ce ba ta son yaki na ma ta vote aka ja ka yi wannan hari na daga Iraq da Afghanistan. Ita ta jefa kuri'a daga Senate. To she shi ya zamana shi bai jefa kuri'a ba tun farko, ce baya son wannan yaki kada a yi, kuma in ya ci ya sayar da wannan yaƙin nan. Kaga abin da ya sa muka supporting shi. Ka gani ko? Ni ba ni ciki wanda suka support shi kawai domin ya zama baki fa sam, saboda main pointing wannan maganan nan zai bari a bar yaƙin nan, a bar fada wurin nan, shi ne ƙarfafa min gwiwa muka je muka support shi. Amma daga baya kuma ya yi wasu ababa kadan kadan masu kyau, shi ya zo kuma wani amai da kashi kuma mai wari ta gefe ta wannan kuma ba mu tare da wannan. Amma shi na Biden ga ya kai wani lokacin da yake ina shakka ko ya san ma abin da yake yi wani lokaci, domin jiya an sake wasu figures. Wannan figures da na gani shi na kama kaina, ciki ne fara ciwo, kai ne fara ciwo. Wani figure ne wai current rate figure da ake da shi daga Gaza, wai an kashe mata over 10,000 mata. 10,000, wasu matan da juna biyu, wasu matan da goyonsu, wasu matan da tijai, over 10,000. Jiya na gani, da na gan wannan abin nan jiya, shi na ce to yanzu ga wannan abin nan kowane mutane wato 50,000 suka gani, Biden ya yi lose kamar 10,000 votes, 10,000 votes. Domin ni wannan abin shi kara ƙarfafa mini gwiwa kar in jefa kuriya. Ba kan da za a yi jefa a ce wai an wani abu haka nan shi zan jefa kuriya. To akwai rere mu yanzu ga muna kara yawa every day wanda yake mu ba za mu jefa wani kuriya ba. Cikin azumin da ya wuce ga ya kira wasu manyan musulmai su zo su zauna da shi daga White House, su yi kara azumi, su yi tattaunawa. Akwai wasu manyan da yake shekaru da shekaru sukan zuwa su represent musulmai, da ya kira su ba su tafi ba, ba su je ba. Da ba su je ba, she je ya nemo wasu ƙananan munafukai, she suka zauna wurin, suka sha shayi, suka tashi. Amma da suka bar wurin, she Biden ya gan kaman kai, har yanzu fa voters musulmai hankalinsu bai canja ba, kaman an zo an ci mishi abinci, ba wani alamar nasarar da ya yi.
Ba wani canji.
To sai ya tura Kamala Harris, vice president, mataimakan shugaban kasa, ya tura ta ta je Michigan, ta je su New Jersey da sauransu, ta je ta yi magana da manyan musulmai communities, ta duba me ke faruwa ne ya za su yi. Duk inda ta tafi duka sha a nuna mata abin da ke faruwa daga Gaza. Duk inda ta tafi, she ta komo ta zo ta ce mishi, "Hey, mutane, abin da ke faru daga Gaza nan shine abin da ke ci musu rai, yake bata musu rai. In ba ka magance wannan abin ba, no way out." Ashe yau kaga musulmai muna da kishi. To kowa da wani anyan da zai bi ya nuna kishin shi, kowa da inda yake zai bi. Kaga wani na nan, shi na shi in ya je zai sayi abu, in ya ga abin na an rubuta kaman ya fito product ne na Israel, bai sai. Wani na bai sai.
Bai saya.
Ka gani, shi ya je shi gefe kawai. Wani kuma ta wannan anya yake wannan abin. Wani duba, wani lokaci na tuna, ba azumin wannan shekara ba, kusan shekara 3 kenan ko 2 da ya wuce, na je sai dabino, na je cikin wani shago manan shagon musulmai, na gan dabino, in doki wannan duba ba wai product of Israel. Shi ne mamaki, su suka zuba wannan abin wurin. Lokacin kuma akwai wani tashi hankali wuri. Na yi mamaki da na tambaye mai shin, she ce mini a ba wurin ba. She na kawo na ce gashi nan fawo. She yi mamaki. Na ce mishi abin da ke ciki ne ana so su bar fadan nan. To wanga abin duka in ka sai duka kana taimaka, ka gane ko? Kana taimaka.
Ka karfafe su da kuɗi.
Da kuɗi kenan, ko ka ki kaso. Sai sa in da ka sai wani dabino, wani abubuwa kanan, kana ga ana rubuta inda abin ya fito, ka gani? Da ka sai ka taimake su. In ba ka sai ba, to wani ya ce ta kaka za ka taimake su. Ga yanda abin yake, zan baka labari. Kaga in kamar Nigeria an zo ana sai da dabino, shi dabino aka ce ya fito kasa kaza, sai kana gan kamar in ka sai ka taimaka ma kasan, kuma kana neman tabbas kamar in ka sai, in ba ka sai ba, ba zai taimake su ba. Ga tabbasin yau, wanda ke sai kayan nan daga Nigeria ya zo ya sayar, yana sai shi ne daga wholesale ya zo ya sayar. To su yan Israel da farmers akwai inda suke kaiwa su sayar da shi wholesale, she a rarraba ma distributors nan. Su kuma suka zo she su sayar ma mutane retail, she a kawo shi da daure shi goma goma da sauransu. Amma suna zuwa ne in larger quantity. Ta wannan lokacin nan, in wanda ya saye shi ya zo daddaure dabino goma goman, in ba ka saye wurin shi ba, in dabino ya zauna wurin ya bata suka rube, in ya yar, in ya koma gobe zai je sai daga wurin wholesale nan, bai sai irin wannan dabino nan don ya san ba su. Ka gane? She so wani daban. To yanzu farmers nan kuma da suke kawo abincinsu wholesale market, su kuma she su kan ba mai karɓa, ba mai karɓa. To in ba mai karɓa wurin nan, su kuma daga garinsu sun bar shuki, don suka yi shuki suna kashe kuɗi su shuka. In sun kai kuma wholesale market ba sai, retailers ba su sai. Ta abin nan chain ne, chain ne ke zuwa har ya kai farmun. Domin yanzu akwai wasu wholesalers kuma, su kuma suna saye shi ne daga wurin farmers nan direct. In dai ba su suna sayarwa, sun bar sai. To farmer kuma ya tashi ga gona ya yi fresh, amma ba wholesalers. Ai ba kai manomi ne, ai farmers nan ba wai an suke zo su sayar da abin nan ɗaya ɗaya ba, ana siye ne sha ja sayar. Ka gani? Sai yasa in wanda suke sai shi wholesale, in suka bar sayarwa, a matsayin ka farmer, ka gan kaman ka fara shakkan me yasa kake noman, domin kasuwa bai da mana.
Ba kasuwa, haka.
To shi ne yadda abin yake. Shi yasa wasu koya kai da su, in dai suna da saɓani da wani kasa, in suka gan product wuri ya fito, ba su sai.
Product ɗin ƙasa a sosai ma.
A ba su sai, ba su sai. To wani kuma na nan, kana da wani wuri kamar ƙasar mu America, mu citizens America muna da ƙarfi ya zo wurin zaɓe, don zaɓen mu shi duk duniya yake da muhimmanci, wanda yake yana shape affairs, ya kawo alheri ko ya kawo sharri. Ka gane ko?
Haka ne.
Shi yasa In za mu zo mu jefa kuri'un nan kuma muna da dama mu masa a yi wani abu ko mu masa a ki yin wani abu. To shi yasa
Yes, saboda akwai amfani.
Exactly. Shi yasa wannan shekaran ga ba za mu vote, ni ba zan jefa kuri'a ba, shi da ikon Allah. In ba haka ba zan yi ba. Ga wani kiran nan, salamu alaikum. Uh-oh. In sai mu doki wannan kira a final caller mu kenan, amma ya samu matsalar network da ya ƙoƙari ya re-establish. Na Brother Ibrahim.
Kowa
Muna ji.
Kowa yana iya taimakonsa a level ɗin da yake. Kaga kamar yadda ka faɗa, kai kaya ne, idan ka duba wasu kuma kamar Huti da ga sun tara kogi ne ma, wato jiragen kayan ne ma ba su bari a wuce ta ƙasansu ba. To kaga kowa da irin wato taimakon da yake bayarwa a ciki. To idan na kuma dawo ɗan kaɗan shine kaga su mutanen Falastinawa sun ce ranar da aka kai wannan hari ɗin ma, wato ranar Israel ba ta kai hari Gaza ba, ranar ne kawai ba a samu shahidi wanda ya mutu daga Gaza ba. To kaga ko iya wannan ma kawai da ya cewa ai an samu wato sauƙi ko kuma an samu ci gaba a iya ranar Asabar ɗin nan da Iran ta kai hari wato Israel daga Gaza, ranar ba a kai musu hari ba kuma ba a kashe wani mutumin Gaza ba.
A yanzu haka another example da zan baka da masu sauraro shine mai. Kagan wato Russia tana da mai da yawa. Kaga da aka ta fara yaki da wato Ukraine, kagan ya an mai da shi issue kaman kowa kare sai mai Russia. Ka gane ko? An mai da shi kaku sai mai. Kaga nan ana so domin ana gan ka sai mai da kuɗin mai za su ci gaba suna sayi kayan makamai suna yaki daga ina? Ukraine.
Ukraine.
Kagan the same example kenan, shi yasa aka ta dokan sanctions kala-kala ana yi. To abin da yasa Russia take cikin, akwai wasu kidayayyu ƙasashen da yake ta ba su manyan-manyan discount su sayi wannan mai. A gani su kuma wannan discount nan shi suke run economy su da shi. Ka gani, amma duk da wannan ta samu effect. Shi yasa abin da kake sayarwa akan cewa ba yi ba bi domin abin karye interfere with wani abin da kake yi, ana son ka bari sha ce wai a boycott. Shi yasa wannan magana shine abin da zan faɗi. Brother Ibrahim, ka ba mu closing remarks musallama. Na'am.
To Brother Fuad, magana ta ta ƙarshe shine za mu ce yanzu dai mutane mu ɓangaren kamar musulmai, kamar shi yadda Asad ya fito, ana son haɗin kai ne, wato haɗin kai kuma kaga ana cire duk ɓangaranci daga ciki. Wato wannan magana na Sunni da Shi'a ya kamata a kawar da shi. Shi mutane da yawa suna kirarinsa da mutum ne mai son rarrabuwan kawuna, baya son haɗin kan musulmai. Kuma kaga yayin da irin wannan maganganu nashi ya ci gaba da bayyana, za a ce eh, akwai ƙanshin gaskiya a cikin wannan magana da yayi. Duk ƙiyayyanka da mutum, duk rashin saɓanin ku, ko da ba kwa tafiya ɗaya, idan mutum ya yi abu na alkhairi ka faɗa. Kuma musuluncin nan yana gabe da wato ƙungiyanci, dukkan ku kun yi imani da wa'annan basic abubuwa cika-cikan musulunci guda biyar ɗin nan. To Allah ya ƙara haɗa kan musulmai kuma Allah ya ba mu
Ga Malam Abba nan kafin mu sallama. Malam Abba.
Ina godiya.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Fuad, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai Malam Abba, ya kake, ya family?
Alhamdulillah, suna lafiya wallahi. Brother Ibrahim.
Brother Abba, ina godiya, barka da wannan lokaci.
Ina gajiya, ya family, ya aiki kuma?
Wallahi alhamdulillah, muna lafiya, da fatan kuma kuna lafiya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Brother Fuad, ai mu yanzu haka kayan ƙasa kuma mun haƙura da siya kayan America.
Gaskiya ne.
Dan mu yanzu har KFC su McDonald's duk mun daina siya.
A wannan ba ku ya kuyi rayuwa ba naman kaza, dole sai kun ci kaza.
Dole ma mun haƙura, Brother Fuad.
Ba ku da choice.
Brother Fuad, na ji topic da ake tattaunawa akan Asadus Sunnah, daga baya kuma sai ji an yi jumping an shiga wurare da dama.
Eh, gaskiya ne, mu open shi up domin akwai wasu points da na expect wancan dan wani yayi. To na ga kaman ya disorganize a little bit, they put wasu ababa inda yake muka saura wannan Mu ga mun buɗe shi, mun bari ya faɗaɗa, kuma dan ya samu network problem, shi yasa dole ne mu buɗe. Na'am.
To yanzu zan iya magana akan sa, Brother Ford, akan wannan topic din wanda aka fara?
Da kyau, da kyau, sassake, sassake.
Wato Brother Ford, ni tun da nake a duniya ban taba ganin mutumin da aƙida take dama irin Asadus Sunna ba. Muna yawan magana a gidan nan akan wanda kungiyanci yake dama. Da Afirka ba mutumin da kungiyanci ya fi dama irin Asadus Sunna. Wanda duk gaskiyar dan wata ƙungiyar ba mai gaskiya ba ne, kuma duk rashin gaskiyar dan kungiyarsa mai gaskiya ne. Kaga wannan kenan zalunci ne, Brother Fuad. Kana ji na? Gaba ɗaya duk wannan satin, tun wajen kwana 3 da Asadus Sunna ya wannan bidiyon ya sake shi a duniya, abin yake trending, ake ta faman yi masa Allah wadai. Wato Brother Fuad, sun gane musulman duniya yanzu ba kungiyanci ne fi damun su ba. Ka fahimta ko, Brother Fuad? Mafi yawancin al'umma kowa sauƙi yake so a samo wa 'yan uwa musulmi wanda suke Palestine. Saboda haka a wannan bidiyon ya janyo wa Asadus Sunna bakin jini fiye da tunaninsa. Na san dai saƙon zai je masa. Ni dai yana roƙonsa da Allah da ya kamata dinga sanin me zai faɗa akan irin wannan al'amari. Idan bai sa al'amari bai daina sa baki. Saboda dariya ake masa, duniya tana tabbatar da cewa bai san ma me ma ke faruwa ba.
Kuna duban shi abin dariya ne.
Wallahi azim, zuliyarsa ake a media, Brother Ford. Zungurarsa ake, ana zuliyarsa.
A ce ta na ga kamar Brother Ibrahim in ya ji an kira sunan baban ce fara dariya, yanzu na gane.
A ai dariya ake so, Brother Ford. An fara zuwa kasan akwai gun da za a zo, Brother Ford, ba inda za a zo a ce nan kawai maganar musulmi ake, ka fahimta? Ba dan Shi'a ba, dan Izala ba, dan Kadiriya, ka fahimta ko, Brother Ford? To a rigimar da ake yi ta Palestine yanzu da Israel, magana ake kawai ta musulmi ko salisu dunkule waje ɗaya. Ka gane ko, Brother Ford? Kalmar da ka faɗa fa yanzu da kace ka an duba wani figures, an kashe wajen over 10,000 mata a Gaza. Allah sai na kuka da na ji wannan kalma a bakin ka yanzu.
Ba kyau.
Ka fahimta ko, Brother Ford? Wallahi Brother Ibrahim, to yanzu dan Allah da ya kashe yan uwa musulmi, dan girman Allah ya kamata wani ya fito ya zo wai ringa magana cewa wai ai kawai tunda ya no, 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 wannan abin bai make sense ba. Sai ma ga wato kamar cewa kamar yana supporting Israel ne ma kenan. Ka fahimta?
Yes.
Shi za shi kuma kana kamar akwai kana zargi ya ci dabinin Israel shi kuma kenan ko?
A tuntun ya ci, ya ci. Ya ci, Brother Ford. Wasu al'umma suna ban mamaki, inda kawai Saudi Arabia ba ta kan ra'ayi, to kawai shi ma inda Ahli Sunna ne baya kai. Ka fahimta ko, Brother Ford? Kaka wannan is a wrong abu. Dole a matsayin mutum dan adam dole ringa tunani kuma ringa tausaya dan uwansa. Allah mana afuwa, Brother Ford. Ina gaishe ka, na ga hakun rufe gidan ma na shigo a makare.
Mun gode maka, thank you so much. Mala Abba, muna ga da family. Thank you. Muna ga da Halima, muna ga da Halima, masha Allah.
Insha Allah tana jin ka, tana jin ka, Brother Ford.
Beautiful. Mala Abba kenan, good brother. Ya zo ya ba da wannan wato. Aga abin da ya faɗi, ya ce dai wai wannan malamin Nasiru Sunna wai ya ci dabino Isra'ila, sun ba shi dabino ya ci. Shi yasa yake yan kaman ya kamata. To abin ya ba dabino, su dabino su nan ya taste yake, Brother Ibrahim?
Ya dabino sannan fa ka san yakan zo ne da wasu abubuwa a cikin takarda sosai, to kaga kuma akwai shi da daɗi. Mutane in ka fara ci ba ka iya bari. Shi yasa ina ganin.
Kai kuma ka daba dandanawa kenan tunda kaga yana da daɗi.
Ya Allah dan dandana kuma kaga dai Abba na ji daɗi da ya ce ya sun bar cin kajin ƙasan ku, kuma kaga Qatar ba su ba da su air space ɗin su an yi aiki ba, shi yasa ban taɓa Brother Abba ba, muna tare kan wannan lamari ɗin. Da shi ma
Ka san wannan maganan da yake faɗi wani dukkansu sun ci wannan dabino. Ya san ya ci.
Oh, shi ma ya taɓa.
Ya taba mana, ya taba. Abin da ke ciki ne, duk lokacin da duk inda kake duniya, dan wanka musulmi in aka zalunce shi, ka use peaceful means, anya da ya dace ka nuna ɓacin rai. In dai wani na wani abin da yake sayarwa yana samun kuɗi ciki, ya cire je fitine yan wanka musulmi, kaka sai abin da yake sayarwa kawai bari mishi, ka je ka sai na wa'anda in suka samu riban ba za su dawo da su su zo su fitine ka ba, ko mutanenka ko mutanen duniya, peaceful people ba. To su ya kamata ka yi. Sannan kuma in da ka jefa kuriya kuma, in ka san wasu candidate da suke da irin wani mungun lissafi ko suke goyon bayan waɗanda ke fitinan musulmi duk duniya, kaka jefa musu kuriya.
Komin so da kake yi wannan candidate, kaka jefa mishi kuriya. In candidate mutumin kirki ne, she ya je shiga inda yake wannan abin, gaskiya ba mutumin kirki ba ne. Mutumin kirki ba zai fitine maka yan wanka ba, ka gane? A in muka ce yan uwa musulmi kuma, muna gwada ka musulmin da bai komai, bai wani laifi ba, ba dan ta'adda ba ne, ba wani a'a, shi dai innocent.
Haka ne, gaskiya ne.
Amma in dai yan dan ta'adda ne, a da Allah in dai su ne, kai dai ka yi rayuwanka kawai, su ba da su muke ba. Muna magana kamar yanzu haka an ce maka an kashe mata guda guda 10,000. Brother Ibrahim, Brother Ibrahim, ba ƙaramin adadi ba ne fa, ba ƙaramin adadi ba ne fa.
Gaskiya ba ƙaramin adadi ba ne, gaskiya.
Ko kaji, ko kaji.
To in mata an kashe mata haka, ina maza kuma fa?
A'a.
Maza ka san sun yi dobulin kenan.
Bari in baka ma misali. Shanu, a ce an fito da shanu guda guda dubu, no, 10,000, 10,000 an zuba su, aka ce ka saya ka duba, ka duba har ka rasa baka ka kidaya. To a ce maka wa mutane 10,000 mata su aka bar duka suka kwanta, duka suka kwanta. Yanzu ga tambaye kanka, wannan yana make sense? Wannan akwai musulmi da zai ce aka yayi? Akwai wanda zai ce bai dame shi ba? Duk musulmin da ya ji wannan maganan ga kaman an kashe mata estimate over 10,000, da ranka bai bata baka ji zafi ba, kai mutumin banza ne, ke mutumin banza ne, ko ke wane ne, ko kai wane ne, in dai baka ji zafi ba, kai mutumin banza ne.
Gaskiya babu.
Amma in ka ji zafi kuma, kaka yi wani abin da yake doka bai baka dama ka yi ba. Ka use peaceful means, ka je ka nuna ɓacin rai, ka jefa kuriya domin ka taimake wani candidate wanda bai goye bayan wannan ba, ko ka ki jefawa in bin dukansu kana shakka ko suna goyon bayan wannan zalunci, kaka jefa musu. Shi ne kawai. Shi ne za mu zo mu yi program musamman kan kuriyan da za a zo a jefa na cikin ƙasar mu America 2024. Za mu zo mu yi magana kan musamman domin mu fahimtar da musulmai da yake citizens in America wanda za su vote su sani menene dalilin abin da za ka vote. Kai, inda za ka jefa kuriya ne domin wani abinci ya yi tsada, ko a domin kana neman kuɗin mai a rage maka dan kadan, ko wani abu, duk abin da za ka yi tunanin shi, kawo mini abu ɗaya cikin wannan ababen da ya dame ka wanda ya kai ran cikin matan da aka kashe su da Gaza, ko da ɗaya kawo, ko da ɗaya, ko da ɗaya.
Gaskiya ne.
Babu abin da za ka zo ka lissafa dalilin abin da yasa da ka jefa kuriya da ya kai wato jinin wannan matan nan ɗaya, babu.
Gaskiya an kashe mata, ƙananan yara.
Babu. Balle a zo a ce maka tanta a wurin yaran nan aka zo adadin nan ya fi matan yawa, yaran nan kuma da yawa kuma da goyo aka kashe su da matan, ka gani?
Ba daɗi.
Domin total estimate na za ci 40,000, ka gani ko? To yaran nan su ba iyaka, ba iyaka. Akwai wani games kuma da ake bugawa tsakanin Israel da Jordan. Mun zo mu fasa kwai kan wannan games nan.
Insha Allah. Ya gaskiya Daga Jordan akwai game.
Mun zo mu fasa kwai. Akwai games da ake bugawa da mun zo mu fasa abin da ku fahimce, ya ba ku mamaki.
Akwai game.
Jordan, wannan ƙasar nan, in ba su saya da kyau ba, za su zama ƙasar munafukai, ka gani? First class, eh, ya zama ƙasar munafukai. Shi na zo na yi bayani, na faffasa abin nan. In muka zo, Brother Ibrahim, sun fahimci. Eh, muka dawo, insha Allah sun gane inda za mu shiga da maganan nan. Mun gode muku da kuka kasance tare da mu. Suna na Fuad Umar da kuma wanda kuka saurara, including guest mu, wato Brother Ibrahim da ya zo ya join mu kan wannan episode na Open Discussion. Muna hope duka ku have a good day. Mun dawo fa, akwai wani magana da za mu zo mu yi game da sallan idi na aka yi daga Ghana. Sallan idi na aka yi daga Ghana, akwai magana wurin nan, mun zo mu yi magana.
Wanda
Eh, wanda me? Wanda me?
Ya na ko wanda kakanmu ya jagoranta ko ba shi ba?
Shi wannan sallan nan, shi wannan sallan nan mun zo mu yi maganin Allah da eh, akwai magana wurin nan sosai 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 sosai. An san wannan lokacin nan, muna hope dukan ku Ku have a good day, ku take a break. In mun dawo mun ci gaba. Suna na Fuad Umar from Kibla FM, muna ce muku salam.